Wannan shari'a sai gaban Allah. Ina rantsi da Allah, duk wanda ya kalle ka ya ce ma maki annabi, in ka yaye mai kai ma sakari ne. A wannan shari'a sai gaban Allah. Kamar duk duniya akwai laihin da za ka yi ni in yaye ba banda wannan wallahi. Ka kalli ƙwayar ido na, mu zauna mu karantar da Bukhari, mu karantar da Muslim, mu karantar da Abu Dawuda, mu karantar da littafan sunna, Bulughul Maram, Riyadus Salihin, aqida, tafsiri da komai. Bayan haka ce maki annabi. Kuma wai kai tsammanin wai a yahe ma wannan? A ina yahe ma ni ma na zama sakari ai. A sai mun zo gaban Allah. Ka ga me hujjar na zama maki annabi, me hujjar ka? Tunda kai da kake saba mai cikin komai, aqidar ka tashi ba guda ba. Sallar ka tun tsayin ka ya saba mana annabi. Ba wai ita sallar ba, tsayin ka ma ya saba mana annabi alaihi salatu wasalam. Salati na riƙe na annabi, ka riƙe da Tijjani. An yi da sallah muka ce ai addu'o'in annabi, kuma ka ce ai alam nashara 11. Na ce barin gemu sunna ne, kace ba dole ba ne, ka aske na barna. Na ce a dage tufa saboda annabi na dage, kai kuma kace a sha. Kuma ka ce min maki annabi, kuma ina sakari in yahi ma. Ai ba ta taso wannan. In wuta zaka je sai dai akai ka can kasa. Amma wannan lahin ba za a yi shi. Saboda duk wanda ya ce ma maki annabi alaihi salatu wasalam, ba abin da ya riga maki. Ai in ana kallon mutum a ce mai maki annabi alaihi salatu wasalam, su suka yi cancantar a gaya musu haka. Su da su suka sanya ma Allah kishiya a ibada, suka sanya ma annabi alaihi salatu wasalam kishiya a sunna, suka fifitar da shehunan su sama da Allah ma da annabi. Ba guji an ce in yasi wani yayi waƙa ya ce Allah ya kasa riƙe duniya, in yasi ya zo ya karɓa. Irin wannan ya ce maka maki annabi. Da haka wannan ba abu ne wanda zaka yage mutum ba. Sai an tsaya gaban Allah, sai kai bayanin me yasa kace min maki Allah ko kace min maki annabi alaihi salatu. In aka zo ana maulidi, in dai maulidi shine so annabi alaihi salatu wassalam, shi annabi me ya karantar da mu? Yana azumi ranar Litinin alaihi salatu wassalam. Aka ce me yasa kake azumi? Yace saboda ranna aka aihe ni. Tsakaninku da Allah, a yau suwa suka yi azumin Litinin da ranar? Ahlus sunna. Kenan in akwai maulidin da ya halatta wannan, amma sai ka bar wannan, sai ka kirkiro ranar da rannan ma ya rasu. Tabbas 12 ga watan Rabi' al-awwal annabi ya rasu sallallahu alaihi wasallam, amma ba malami a duniya da ya isa ya tabbatar maka cewa 12 din aka yi shi, babu shi. Kame kame ne kawai. Ranar rasuwar shi tabbas ita ce kuke bikin maulidin ku. Dan ni na ƙi yin wannan saboda na ce annabi alaihi salatu wasalam bai yi ba, sahabbai ba su yi ba, tabi'ai ba su yi ba, tabi'ut tabi'i ba su yi ba, manya manyan malaman musulunci Abu Hanifa, Maliku, Shafi'i, Ahmad duk ba su yi ba. Babu shi a littafin hadisi ko ɗaya, ko a littafin fiqh ko ɗaya, ko a littafin tafsiri ko ɗaya. Sannan kuma dukkan ayoyin Qur'ani ba su zo da shi ba, hadisai ba su zo da shi ba. Nace saboda wannan ba zan yi ba. Sai kace maki annabi alaihi salatu wasalam. Amma abin da yayi din na azumin ranar Litinin ina yi, amma duk da haka ni makiyin shi. Ai wannan shari'a sai gaban Allah. Eh, wannan kowa ya kwana da shi. Kowa ba za a yi wata shari'a ko wace iri ba a lahira tsakanin musulmai ko tsakanin Ahlus sunna da yan bid'a. Wannan kam insha Allah sai an yi ta. Rena hankalin Ahlus sunna ne ka kalli mutum ka ce mishi maki annabi alaihi salatu wasalam. Me ma'anar kalmar shahadar da yake? Me ma'anar sallar da yake? Duk abin da yake rigimar kama da shi cewa a tsaya ga annabi, don wajen sai an shiga dariƙa, tsaya ga annabi bai isa ba alaihi salatu wassalam.